Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Kuna ina manyan mata? Na ce ina manyan matan masu ajin suke? Ina su muciya da zani? Na ce ku zo fa, ga fa Sidrihan manyan mata. Ga Sidrihan manyan mata, ina masu fama da rama. Rama ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kullum ana ci amma ba a gani a jiki. To Hajiya ta, ki zo ki amfani da Sidrihan manyan mata. Gari ne mai inganci, ba a haɗa shi da dukkan wani sinadari da zai iya cutar da lafiyanki ba, sai dai ma wanda zai iya ƙara miki lafiya insha Allah. Wannan gari dai da kuke gani yana sa ƙiba mai kyau, ki cicciko, ba wai kuma ƙiba mai muni wanda za ki kumatu ba ki zama wani iri dai ga kina. A'a, za ki zama luwai-luwai hakan na 'yan lokuta. Masha Allah, kuma baya sa tumbi, yana gyara skin ma. Don haka ki garzayo Sidrihan Beauty domin mallakan naki. Kar ku manta, a koda yaushe ina ce muku a duk inda kuke, Jidda, Taif, Riyadh, Saudiya ko Najeriya, kayanmu zai iya ƙarasa miki har ƙofar gida ba tare da wani matsala ba. A duk ƙasar da kike, a duk anguwar da kike, za mu iya miki delivery ɗin kayanmu har ƙofar gida cikin sauƙi insha Allah. Sidrihan Beauty ta ku ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa kashi na 40. Wata brown ɗin atamfa ya ciro mata mai ratsin light pink da kuma fari, ɗinkin doguwar riga na A-line. Ya miƙa mata yana cewa, "Wannan za su fi mai kyau, saka na gani?" To ka juya bayan ka na saka ko ka fita. Baki ya ɗan taɓi haɗe da cewa, "To me ban gani ba anan? Komai fa nawa ne. In na juya me zai canja? Na ji ni dai, in ba za ka fita ba to ka rufe idonka." Ya zai gefen gado ya koma ya zauna, ya ciro wayar sai yana latsawa. Yana kallon ta ta gefen ido, dan dariya take neman bashi. Kursu ta ɗauki kayan ta saka, tana yi tana kallon sa har ta gama sawa. Sosai kayan suka zauna mata a jiki, duk da ba wai sun matse ta bane. Dan kwalli ta ɗauka, ta gwada kalar ɗaurin da ta taɓa ganin Yasmin ta yi, irin na 'yan gayu. Ganin ba wani iyawa ta ba, kar ta zo ta yi bai yi kyau ba. Sai kawai ta naɗa shi inda ta iya, ta ɗan yi baya da shi kaɗan. Sannan ta ɗauko mayafin da zai shiga da kayanta. Ta ɗora a saman kafaɗa, ta juyo ta ce, "Na gama." Kansa ya ɗago ya kalle ta, sosai ta yi masa kyau. Ya taso ya tsaya ta gaban ta yana kallon ta. Irin kallon da yake mata ya saka ta ɗan yi bayan kaɗan, tana sake kallon kanta. Hannunta ya riƙo, ya dawo da ita gaban madubi. Ya tsaya ta bayanta. Sai dai ya ƙarasa ɗaga mata zip ɗin rigarta, ya rufe. Sannan ya sa hannu ya naɗe ƙasan jelar ɗan kwalinta da ya sauko ta bayanta. Ya tura a cikin ƙarƙashin ƙasan ɗaurin. Sai dai ya ɗago sai ya kalli ɗaurin da cikin madubin. Sannan ya sakalo fuskarsa ta wuyanta. Ya miƙa hannu ya ɗauki lipstick ɗin da ke ajiye a kan madubin. Ya goga mata a baki. Ya sake ɗago kansa yana kallon ta ta cikin madubin. Ta saka masa murmushi tare da sauke kanta ƙasa. Za a biya ni wannan aikin da ne don ba a kyauta ne ba. Me kake so? Ta faɗa haɗa da ɗagowa tana kallon sa. Lips ɗinsa ya nuna mata da yatsa. Ta maƙe kafaɗa tana dariya. Ta bar wajen da sauri tana cewa, "Allah wayo za a mun a ɓata mun." Murmushi yana shafa kansa, yana bi ƙofar fita yana cewa, "Zan kama ki ne, zo mu tafi." Takalmin da ta saka, ta ɗauki handbag da ta shiga da takalmin, tana sake kallon kanta ta cikin madubi. Yau sai take jin ta daban, kamar yau ne za ta fara fita tare da shi. Yana tsaye Kursun ta fito tana rufo ɗakinta. Kasa ɗauke idanuwansa ya a kanta, ganin wani irin kyau da ta yi masa. Yana jin kamar ya ce an fasa fitar. Ganin irin kallon da yake mata ya saka take tafiya kamar ba ta son takawa. Hakan kuma sai ya ƙara wa tafiyar ta ta armashi. Sai ka ɗauka rangwaɗa ce take yi. Har ta ƙara wajen idanuwan Yazid na kanta. Tana zuwa ya janyo ta jikinsa yana cewa, "Yarinyar nan za ki kashe ni da soyayya ki. Anya ba fasa fitan nan za mu yi ba?" Kursun ba ta kai ga cewa wani abun ba, sai ta turo ƙofa ta fito daga cikin ɗakinta. Da alama yanzu ta tashi bacci ma, don kayan bacci ne a jikinta. Hamma ta saki tana bin sa da kallo tare da rufe bakinta da hannu kafin ta ce, "Yaro ki, ina kuma za ku je ne, shine ba a faɗa min ba? Ba makaranta take da shi ba?" Ta faɗa tana ƙarasuwa wajen, cike da takaicin yadda ta ga yaron gumo Kursun a jikinsa, tana ji kamar ta jawo ta ta kifa mata mari.
Ki ya miƙa wa Kulsum ya ce ta wuce mota, akwai abin da zai ɗauko. Maimakon Surayya ta tsaya, juyawa ta yi cike da sauri. Brush ta yi cikin sauri ta zura a baya ta fesa turare sosai a jikinta. Cikin gudu ta zara wayarta da jaka ta fito. Susan na ƙoƙarin buɗe mota ta ji an bangaje ta. Da gudu Surayya ta buɗe gaban mota ta shige. Da mamaki Kulsum ta bi ta da kallo, tana shirin ganin yadda za a yi. Don wannan karan ba za ta bari ta ɓata mata rai a banza ba. Tunda ta lura da in za su fita sai ta takali wata batunan da za ta lalata wata gaba ɗaya. Ran Yazid a ɓace ya ƙaraso wajen, ya buɗe gaban mota yana watsa mata wani irin kallo ya ce, "Za ki fito ne ko sai na yi miki abin da baki zata ba?" Cikin dakewa Surayya ta ce fuska ta ce, "Yaro yi, ni ma fa matarka ce. Ni zan bi ku kuma ina ne za ku." Bata ƙarasa ba, rai a ɓace Yazid ya sake cewa, "Out Surayya!" "Yaro yi, out na ce!" Ya faɗa a hasali yana finciko hannunta daga cikin motar da ƙarfi. Kuma wata ta zauna ta ce, "Na rantse da Allah sai dai ku ɗau gawata, amma ba zan fita ba. Babu yanda za a yi ku dinga cin amana ta. In dai za ku fita sai dai mu fita dukanmu. Baiwa ku samu ko ƴar zaman ɗaki." Cikin wata irin tsawa Yazid ce, "Before I count three, ki fita daga motar nan. In ba haka ba wallahi za ki sha mamaki na." Kulsum gaba ɗaya ji ta yi fitar ta fita a kanta. Yazid ne ya ce, "Three." Gaban Surayya ne ya faɗi. Kallon sai daga tabbas babu wasa a fuskarsa. Ji da ya ce, "Two." Ƙafafuwan da ta zo, har ya ɓace ya sa hannu ya fusgo ta waje ya ce, "Ni kam yaushe kika zama haka?" Idanuwanta ne suka cicciko ta ce, "Ko kuma kai yaushe ka zama mara adalci ba?" Zai yi magana saƙo ya shigo wayarsa. Waigawa ya ga Kulsum hatta bugun. Saƙon ya kalla. Abbas ne turo mai namba wani a ƙasa an sa Mahmud. Gaban shi ne wani irin faɗuwa. Zai magana waya ta shigo wayarsa. Kallon sa yayi zuciyarsa na zafi. Ya sa hannunsa ya riƙe ta cike da ɓacin rai yake janta. Bai sake ta ba sai da ya shiga da ita cikin falon su. Sannan ya sa ta akan kujera. Gaba ɗaya ransa ya ɓaci, don ko Kulsum ɗin ma bai nema ba, saboda damuwar da ta ɗarsan mai. Ɗaki ya shiga, gabansa na faɗuwa, ya kira wayar Abbas. Ringin biyu ya ɗauka. A hankali suka gaisa don gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Ya ce, "Abbas, wai wannan ɗin wane ne?" Jiki a sanye ya ce, "Yayanta ne, ubansa ɗaya. Baba Ƙarami ya bashi aiki a nan kamfani ɗinmu da ke Zamfara. Bayan rasuwar ta ya sai musu gida ya bashi aiki, saboda ita kaɗai ce gun mahaifiyarta. Ragowar yaran kishiyar mamanta ne. Yanzu akwai abin da nake son faɗa ma, amma ina tsoro." Cike da dauriya Yazid ce, "Faɗa min menene?" Shiru ya alamun nazari, don har sai da Yazid ya ce, "Ka yi shiru." Idanu Abu sai rufe cike da damuwa ya ce, "Sanda aka yi auren su Baba Ƙarami yana Amerika, ya je an sa masa stent a zuciyarsa saboda blockage da ya samu. Lokacin bana aiki da shi close haka. Amma da ni bincike na ji Alhaji Shehu shine ya komai na bikin. Bai sanar da Baba Ƙarami ba. Bayan ya zo Najeriya lokacin ne kuma Abdullahi ya zo ganin shi. A nan ciwon sa ya tashi." Jikin Yazid gaba ɗaya rawa yake yi, dan sai da ya danne hannunsa da ɗaya hannun. Ya ce, "Kana nufin auren da aka yi daɗi ne ya komai, kuma shi ne ya rufe kenan komai?" Kai ya girgiza alamun rashin sani ya ce, "Ban san duka abubuwan ba. Abin da ya ban mamaki har kawunsa ya je bikin, shi ya saka nake mamakin yadda aka ba a sanan mai ba." A hankali ya ce, "Ita Adam ‘yan uwanta me suka ce? Sannan shi kawo, dan me ba zai kira yayansa da kansa ya sanar da shi ba? Sai daɗi." Kai ya sake girgizawa ya ce, "Wallahi ban sani ba. Abu ɗaya na sani, marigayi sikila ne, tunda ya taso ba shi da lafiya. Sannan ba mai magana ba ne. Don kuni zan ce ban taɓa jin maganarsa ba." Yazid zai magana Abbas ya ce, "Mai magana daga baya ya dawo." Ina kai nan ya kashe wayar. Ido Yazid ya rintse. Bari ya kai Kulsum daga gidan nan ya dawo, yana buƙatar sai da tunanin shi. Sai dai tsoron zaman da a nan na neman hana shi. Miƙewa ya ji ƙafafunsa na neman kasa ɗaukarsa. Hakan ya sa ya koma ya zauna. Ido ya ɗan rintse, ba zai iya jure Kulsum ta tsane shi ba. Addu'arsa ɗaya, Allah ya sa ba hannun daɗi a wannan abin. Dan ya san ba za ta taɓa yafe wanda ya zama silan mai da ummanta haka ba. Fitowa yayi, a nan inda ya bi Surayya a nan take, cike da takaici ya ce, "Ko kunya baki ji ba? Ba wanka ba sallah amma kishi ki za ta fita kin fito, ki a dole an ci amana ki?" Kallonsa ta yi sai a lokacin da tana ashe ba ta yi sallah ba. Dan ita tashin sallah wahala yake mata, shi ya saka ta saba sai ta tashi sai ta yi abinta. Miƙewa ta ta kalle shi, hawaye na gangaro mata. Ta ce, "Yaro, ban taɓa tunanin za ka wulaƙanta na haka ba. Na ɗauka ko baka so na za ka daraja ni. Ka fi kowa sanin yadda Ummi take rayuwa a gidan nan. Kuma ka fi kowa jin inda ce Sarayya." Bata san da ta yi baya ba. Sai jin da ta yi a ƙasa tim saboda tsananin firgita da ta yi na yadda ya kira ta. Da gudu ta tashi ta yi ɗakinta don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ɗakin Kulsum ya tura, tana zaune a bakin gado sai cin ƙasar leɓenta take yi, don hawaye ne suka gangaro mata. Tana ji zai shigo ta yi saurin kwanciya, ji ta ya ce, "Samson, tashi mu ce, ina da abin yi an jima." In kula shi ta yi.
Kusa da ita ya zo ya ce, "Za ki tashi ko na ɗauke ki?" Ido ta buɗe ta ce, "Ni Allah ba na jin fita." Wani kallo ya mata ya ce, "Na sake magana?" Miƙewa ta tana turo baki. Matsuwa ya kama leɓanta. Sai ji ta ya sambace ta, ya ce, "Baby na, kin iya rigima. To da na tafi da ita zama zaki ki ta kuka? Taron za mu tafi? Allah sai dai ku je ku dawo." Ashe zuciya ya ce, "Matsalar ita ba kuka za ta yi ba. Ke ko kuka za ki ta yi har na dawo. Gashi ni kuma kuka ki ɗaga min hankali yake." Juyawa ta ce, "Na fasa kukan sai kun dawo." Hannun da ya riko yana murmushi, sai dai murmushin da yake iya leɓe, don kuwa zuciyarsa fal take da tsoro. Yana ji kamar wannan jin daɗin nasa a ƙirge kwanakinsa yake. Hazai ta da mota, ya ɗau waya ya tura wa Baba Ƙaramin sako. "Baba Ƙarami, a jiki, ina son zuwa Abuja gobe, akwai maganar da nake son yi." Kulsum ya kalla da ke zaune a gefen shi, murmushi ya sakan mata, sako ne ya shigo. "Yazid, ba sai ka zo ba, zan shigo jibi, ka zo airport ka ɗauke ni." Siriya zama ta yi a falo, ji take zuciya tana tafasa. Me za ta yi don ta huce haushin abin da Kulsum ke mata? Dokin ta ji, ran ta ɓaci ta ce, "Wane ne?" Daga waje aka ce, "Buɗe, ni ce." Tsaki ta yi don bata gane muryar wane ne ba, ta buɗe. Ganin Ami a tsaye ya saka ta zaro ido, sai kuma ta yi baya tana gaishe ta. Kallon da Ami ta yi ta rungume ta tana shafa bayanta, kafin ta ce, "Sarayya baiwa Allah. Yanzu na ga Yazid sun fita da Kulsum, na ce bari na zo na ji me ke faruwa. In kowa bai bi bayan ki a gidan nan ba, ni zan bi, dan ni da mahaifiyarki muna mutunci." Jin haka kawai ya sa Suri ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Ammi, gaba ɗaya yarinyar nan ta mallake min Yazid. Wallahi abin da ta mai kana gani ka san aikin asiri ne. Dan Yazid ba haka yake ba. Gaba ɗaya akan yarinyar nan ya zama mara tunani. Ammi, kin san Yazid, kin san girman kanshi, amma gaba ɗaya yanzu akan ta." Kuka ne ya ƙwace mata. A hankali Ammi ke shafa bayan ta ce, "Sarayya, ke mace ce. Ya kamata ki san yadda zaki gun nuna mata matsayinta. Kin fita ilimi da wayewa, kin kuma fita sanin rayuwa. Amma da alama ba ki amfani da wayewarki gun yin abin da ya dace." Da uwa ta kalli Ammi tana hawaye ta ce, "Ammi, na yi komai amma kamar sake son ta ma yake yi. Ji nake kamar zan mutu, kamar na kashe kaina na huta da bakin ciki." Ammi ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "Ki kashe kanki shine daidai." Kallon Ammi ta ya tsorace don bata gane me take nufi ba. Ammi ta dan kalli falon ta ce, "Ba na gaskiya ba. Ki yanda kika yi bai yarinya ya taho gunki shine kaɗai zai saka ta yi zuciya ta bar shi." Tunani Sarayya ta fara, Ammi ta dafa kafaɗarta ta ce, "Yazid na da tausayi. Ke da ni mun sani, duk fushi da zafin kai da taurin kansa, yana da tausayi. Wanda na san tausayin da ya sa ya aure ta, ke ma ya aure ki. Don haka ki gwada, na wuce." Ta yi magana tana miƙa mata abu a hannu. Dubawa ta ga an sa sleeping pills. Fita Ammi ta yi, da kallo ta bi ta, tana tunanin kalamanta. Wuƙa ta ɗauko ta shiga ɗakinta, ta zauna tana tunani. Gefen hannunta ta ɗan sa wuƙar, da ƙarfi ta shalla ƙara saboda zafin da ta ji, ta ce, "Mugaye, ‘yan fim sai su dinga abu kamar wasa." Ganin jini na zubowa ya saka ta sauke ajiyar zuciya, tsoro ya kama ta, kafa ta mutu a banza. Nan ta fara shishitan zafi. Hoto ta ɗauka na gun da wuƙar da ke hannunta. Ta tura wa Yazid, ta rubuta, "In na mutu ka sani kai ne sanadi." Amina fita ta wuce part ɗinta, tana shiga ta ga Sanat a zaune akan kujera, da alama jiran ta yake. Kallon sa ta kawo da kai, cike da mamaki ya ce, "Na ɗauka na ce gobe za mu koma Abuja ko?" Wani kallo ta mai ta ce, "In these situations? Kana da labarin Baba Ƙarami zai zo gobe?" Miƙewa tsaye ya ce, "What?" Cike da takaici ta ce, "Wai kake tunanin zai zo Kano bayan ba shi da kowa a nan banda Yazid? Kenan ya nemi ya gan shi ne, shi kuma ya ga gwara ya zo. Don haka in ba za ka tsayar da Yazid ba, dukan mu sai dai mu kasance cikin baƙin ciki." Miƙewa ya sa hannu ya riƙe ta ya ce, "Wai Amina, me ke damun ki? Na san mun yi laifi, amma inda yake ɗauka abin nan ya wuce laifin da muka yi kaɗai. Na san ba kya son Adama saboda yadda ta aure Abdallah. Gashi kuma da cikin da ke Allah bai baki ba. Amma hakan ba shi zai saka mahaukata kanmu akan abin da Allah ya riga ya tsara ba." Fuski hannunta ta ce, "Abdallah ya ci amana ta, har yau ina jin zafin abin nan. Kai ka sani Adama ƙawata ce, amma ya dage ita yake so, ita ma ta rufe ido ta aure shi." Kallon takaici mata ya ce, "Ƙawarki, bayan a matsayin mara wayo kika ɗauke ta? Ke da kanki kika ce kin sami mai zuwa tana miki aiki, wai ƙawarki. Sannan ke kika zaɓi karatunki akan zaman aurenki." Cike da takaici ta yi murmushi ta ce, "Ta ci amana ta, Allah ya min sakayya." Ganin wai ta dawo. Mamaki ta bashi da tsoro don bai taɓa ganin ta haka ba. Wace ce wacce ya yadda da ita 100%, komai nashi ta sani. Sai dai daga jiya zuwa yau, gaba ɗaya ya kasa gane komai tattare da ita. Kallon tsoro ya mata ya ce, Amina, kin tabbatar ba ke kika bige Adamu ba? Wai guwa ta kalle shi, waye idan ta ya kalla, wanda tsoro ya sake kama shi. Kai ta girgiza ta ce, "Ba ni bace, me kake son ji? Sannan menene laifina? Kana tunanin zan yi wahala na gina rayuwata wata ta zo ta ruguza mu? Ko kana tunanin da ba don Adama ta bata ba, yanzu zai samu yawan gadon da ya samu yanzu?" Gaba ɗaya sana ta kasa magana, waiwa ta kawai ya ga hawaye kwance a cikin idanuwanta. Ta ce, "Hatta budurwar ya. Sannan matar Yazid, bayan na san komai na ya kusa zuwa ƙarshe, kana tunanin akwai abin da zan yi shakka ne?" Dai magana idan tana kan shi. Kafin ya wani yunkuri ta shiga ɗaki, zama ta yi a bakin gado, hannunta banda rawa babu abin da suke yi. Shehu ko zai mutu bai sai ya bin bayanta ba. Ya sani dole ne ya bi bayanta, don sirrinsa kaf da na mutanen gidan nan a tafin hannunta suke. Ba ta da ɗako jika bare ta ce tana shakka ko tausayin wani. Yanzu na jikin bayan Kulsum wacce ta saki baki tana kallon gidan. Gaba ɗaya mamaki ya kama ta. Ta waigo ta kalle shi ta ce, "Ina zan iya zama a gidan nan? Ya min girma. Sannan amarya kafa." Kwantar da kansa ya akan wuyanta ya ce, "Ni ina ganin yayi ƙarami, ki kina ganin yayi girma? Na ta yana unguwarsu, shi ma girman wannan ne, kawai wancan ya ɗan parking space ne." Gaba ɗaya ta rikice, gashi yadda aka gyara gidan ya sa ya sake yin kyau, don furnitures ɗin gaske aka yi amfani da su. Kallonsa ta yi, za ta yi magana kawai sai hawaye ya zubo mata. A hankali ta ce, "Sai nake ganin kamar farin cikin nan da nake ciki yayi yawa. Ya yi ban san me zan ce." Hannu ya kai bakin ta ya rufe. Sannan ya jawo ta ya rungume ta, a ransa ya ce, "Da an bari kin taso a yanda kike, wannan ba komai bane. Da yanzu ta taso yar gata." Ido ya rintse ya ce, "Wani ɗakin zan bawa yaran mu?" Kunya ce ta kama ta tace, "Wannan sai na ɗauka ga ɗaki na ga nasu." Wani kallo ya mata ya ce, "Kuma ni sai aka ce zan yadda? Wannan ni da ke ne shi saka ni ce a canza yanda aka yi ƙofar. Ya zama suna kallon juna. Ni da ta cikin ma na suwaye ƙofar. Yanda komai yake daga na motsa zan shigo na ganki." Dariya ta sa ta ce, "Yanzu dan Allah ya za a yi ƙofa ta ciki? Banda dai neman maganar ka." Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Kadda yake cika baki dan zan iya aikatawa." Tafiya ta fara ya sa hannu ya riƙo ta ta dawo jikinsa. Ɗagowa ta tana kallon shi ta ce, "Ai ban cika bakin ba." Cikin sanyayyen magana ya ce, "Faɗa min, how excited are you na dawowa nan?" Idanuwansa ta kalla ta mai da kanta ƙasa sai tan ƙirjinsa. Hannu ya saka ya ɗago da fuskar ta ya ce, "Faɗi." Murmushi ta ce, "A nan?" Gida ya ɗaga ya ce, "Kin manta gidanmu ne mu biyu?" Kunya ce ta kama ta. Tafiya ya fara yi da ita zuwa kan gadon katafaren ɗakinta, wanda ya biyan nata na yanzu. Katifar bedsheet ne kawai ba a shimfiɗa ba. Don ɗazu aka saka, ledar jiki ma tana kai. Zama ya ɗora ta akan cinye ƙafarsa, ya jawo ta sosai ya ce, "Tell me." Ido ta limshe ta ce, "Allah ban san me zan ce ba. I am so happy da har nake tsoro kamar farin cikin da nake ciki yayi yawa. Show me." A hankali ta ce, "Me farin cikin?" Cikin shagwaba ta ce, "To ai yana raina, ta ya zan nuna?" Wani kallo ya mata wanda ya saka ta neman rufe fuskarta, don tabbas ta gane me yake nufi. Hannunsa ya kai cikin rigar ta ce, "Abin da nake miki nake so ki min. Kunyan nan ba zan iya ɗaukar ta ba." Ido ta limshe ta ɗanyi wani nishi na daɗin abin da yake mata da take ji. Hannunsa ya zare ya ce, "Your turn." Cike da kunya ta kai hannu cikin rigarsa. Wayarsa ce saƙo ya shigo. Mika mai wayar ta ce, "An turo ma abu, ka duba." Amsa yi, har zai ajiye sai ya ga alamun hoto aka turo. Hakan ya saka ya duba. Abin da ya gani ba ƙaramin ɗaga mai hankali ya ba. Zare jikinsa ya miƙe tsaye ya ce, "Sun sun, ci gaba da duba gidan, bari na je na dawo, ina zuwa." Gaba ɗaya ya rikice ya fito a guje. Kallo ta bishi da shi, dan sanda za ta miƙa mai ta ga sunan Suri a jiki. Kasa ko motsawa ta yi, dan yadda daga hankalinsa ya tashi ko amsa ta bata ga alama yana nema ba. Cikin sauri ya shiga mota, yana tafe yana kiran Suri, amma bata ɗauka ba. Gashi sai Yasmin ba sa nan bari ya kira su. Sauri yake yi, gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Sai a lokacin ya fahimci lalle baya yi wa Suri adalci. To shi ya zai yi? Zuciyarsa ce ba ta da control. Kuma gashi Surin tana mai halayen da ba zai iya yi mata kara ba. Da gudu ya shiga yi parking, ya fito ya park ɗinsa. Suri jin alamun ƙofa ya saka ta sake rankwafewa. Dan dama jini yake zuba kin tare shi ta yi, saboda tana son hankalin Yazid ya tashi. Wayar Kulsum ce ta yi ƙara, kallon wayar ta yi, daga nan bata sani ba. Ɗauka ta yi jiki a sanye, ji ta an ce, "Tafiya yayi baki?" Da mamaki ta kalli lambar. Mai maganar ta ce, "Kulsum ban san me yake tunani ba, da yake tunanin Yazid na san ki. Ni na san Yazid san da yake wa Surayya ya wuce tunaninki. Abin da ya saka yanzu ya nuna ya fi son ki, ba komai bane, sai faɗan da suke da ita.
Ina son ya nuna mata kuskurenta. Kaf gidan kowa ya san tausayi ne ya saka ya aure ki. Dan da kanshi ya faɗa. Sannan sun yi haka ne don su nuna duniya cewa yaron sa ne zai iya auren ƴar ƙauye, kuma ya daraja ta, wanda hakan ba ƙaramin taimaka musu zai gun siyasa ba. Ta yake da yake ƴar mahaukaciya ko ubanki baki sani ba. Ki dinga tunanin Yazid Shehu Kankaro ba zai so ki. In baki yadda ba ki gwada neman shi ko jiran shi, ki gani ko zai dawo. Kafin Kulsum ta yi magana an kashe wayar, jikinta ne ya fara rawa. Kai ta shiga girgizawa tana cewa, "No, na san yaya Yazid, na kuma san irin san da yake min. Ko me mutane za su ce sai dai su faɗa, shi nawa ne. Ban ce ni kaɗai ba, amma na san shi nawa ne." Wayar ta ɗauka ta kira shi bai ɗauka ba, ajiye wayar ta ce, "Tuƙi yake zai kira ni, na sani." Hankalin Yazid ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin Surayya a kwance kamar ma da kyar take numfashi. Cikin sauri ya ɗauko first aid box ɗin shi, ya cire auduga ya danne jinin, sannan ya naɗe da bandeji. Gaba ɗaya idanuwansa sun yi ja. Zama ya ɗago ta yana matsa kafaɗinta, yana kiran sunanta. A hankali ta buɗe idonta kamar 'yan maye, cikin murya kamar wacce take koyon magana ta ce, "Ya Ruhi." Wani abu ya haɗiya ya ce, "Ba ki da hankali ne? Haukacewa kika yi? Ko ku shaye-shaye kika fara?" Kai ta shiga girgizawa tana hawaye ta ce, "Ya zan yi? Ya zan yi da rayuwata? Kai kaɗai nake so kuma ka ƙi fahimta ta. Ta ina zan iya rayuwa kana wulaƙanta ni?" Ido ya rintse ya dafa saman goshinsa ya ce, "Kin san dai wannan pure hauka ne ko? Wanda you need to see psychiatrist. How can you?" Kasa magana yi saboda inda zuciyarsa ke tafasa, a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ni ma ba a raina nake yi ba. Ji ne na kasa numfashi, kishi zai kashe ni." Zama yana girgiza ƙafa, tun gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ƙoƙarin miƙewa ta yi, sai dai rashin ƙarfi ya saka ta kasa. Hawaye ne suke ta gudu a idonta. Ta ce, "Ka yi haƙuri ka dawo Yazid ɗina. Ban ce sai ka so ni kamar da ba, amma ka bani kulawarka da nake buƙata, don Allah." Kallon da ya kamar zai yi magana ya fasa. Ganin haka ya saka ta ce, "Yaya ruwa, gashi nan ka ɗan miƙo min maƙogwaro na." Da sauri ya zuba ya miƙa mata. Amsa ta je ta nuna mai hannun alaman ba za ta iya riƙewa ba. Wai hannun hagun ma ciwo yake. Ruwan ya sa mata a baki cike da takaici. Ruwan ta rage na bakinta kawai sai ji ta mai kiss, ta sa mai ruwan a bakinsa. Da sauri kawai da kai ya matsa ya ce, "Ni kam sai wai hauka cewa kika yi ne?" Miƙewa ya ce, "Kin san Allah, wanda ne last warning. Kika sake mun hauka irin wannan to ki sani a bakin aurenki. Dan ba zan zauna da ke kina abu kamar mara hankali ba." Ina kenan ya juya zai fita dan hankalinsa na kan Kulsum da ya bari. Jiya kansa ya fara juyawa. Wai ya kalle ta ya ce, "Ruwan da kika." Kasa magana yi saboda jirin da yake ɗibansa. Zubewa ya ƙasa ya fara girgiza kai, yana son miƙewa amma ya kasa. Sumsum kallon agogo tai, ganin biyar ya saka tsoro ya fara kama ta. Gashi ko wuta babu. Jiti hawaye ya fara gangaro mata. Tun tana kiran Yazid bai ɗauka ba har ma ta kira ta ji waya a kashe. Hawaye ne ya fara zubowa. Ta kira Yasmin ta sanar mata inda take. Ta ce matsalar ban san unguwar ba. Yasmin ta ce, "Bari na fito da direba, ki fito sai ki tambayi sunan layin." Haka kuwa suka yi, wajen magariba Yasmin ta zo ta ɗauke ta. Haka suka isa ko magana ta kasa, dan tsoron abin da ya faru ya hana ta cewa komai. Ko da ta shiga, ofis rai ba ƙara sarfewa ba. Kwanci ta hango Yazid jikin Suri yana nishi tana cewa, "Ya Ruhi, Allah baka ji. To menene na ajiye ta a can don mu kasance mu biyu?" Kalaman nan cikin kunnenta ta ji su, da sauri ta shiga ɗakin da ta kule. Sulafewa ta yi a jikin ƙofar ta fashe da wani irin kuka wanda ba za ta taɓa tuna sanda ta yi kuka irin shi ba. A da ta yi kuka, sannan ko a gidan nan ta yi kuka bayan aurensa. Sai dai na yau daban yake, tana jin kamar wani abu ya tokare mata zuciya. Yazid shine jigon rayuwarta, wanda yanzu take jin fushinsa kaɗai ba za ta iya ɗauka ba, balle wannan wulaƙancin. Kuka take sosai ta sa hannu ta tushe bakinta don kar a ji ta. Ta zai taho ya batta ya zo gun Surayya ya kuma manta da ita? Wayar da aka mutu ba ita ce a gabanta ba, amma ya wulaƙanta ta. Sannan ta zo ta gan shi da matan shi, shine abin da yake damunta. Kuka take sosai, nan da nan kanta ya fara sarawa. Haka nan tana zaune a nan har wajen ƙarfe 2. Banda ajiyar zuciya ba abin da take, haka bacci ya ɗauke ta. Sarai kuwa zuciyar ta fes, kallon Yazid kawai take tana jin wata nutsuwa na zuwa mata. Amma in ya tashi me za ta ce mai? Nan da nan tsoro ya kama ta. Waya ta ɗauka ta kira Ammi, kamar ba za a ɗauka ba sai ji ta an ce, "Wane ne?" Sai cike da tsoro ta ce, "Ammi, ni ce. Na ce ya Yazid in ya tashi me zan ce mai?" Da mamaki a yanayin maganar ta ce, "Game da me kenan?" Suri ta gyara zama ta ce, "Abin da kika sa ni." "Na saka ki? Kamar me kenan?" Ta maida mata martani babu alamun nazari. Zaman ta Suri ta gyara ta ce, "Ammi, Abin da kika ce na yi, gashi nan na bashi yana bacci, to in ya tashi. Murmushi ta ji ta yi ta ce, kika sa kanki dai. Ki yarinya ce da zan tilasta ki? Ki san da kika yarinya nan tafi gidan nan, ko yaji ne ta yi. Akalla kiya samu ki kasance da shi ke kaɗai na wani lokaci, don bana jin kina da basirar iya raba su. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ji an kashe wayar. Da kallo ta wayar, mamakin kalaman Ammi sun cika ta, sai dai ba su ne a gabanta ba, yadda za ta yi ta kori Kulsum. Shiru ta tana tunani, sai kuma ta ɗau wayar Yazid da sauri. Face ID ta kara a fuskar shi, wayar ta buɗe. Text ɗin da yake da Kulsum ta dinga bi, zuciyarta tana ji kamar za ta fashe saboda tsananin kishi. Ita kuwa rabon da ya mata reply a text har ta manta. Ko sanda tana gida sai dai ta mai text, amma baya mata reply. Ƙasa ta zo ta rubuta, "Samsung, da safe in kin tashi daga makaranta ki wuce gida." Shiru tai tana tunani, ta tura? Miƙewa ta yi daga ɗakin, tana ɗan yawo a tsakar ɗakin. Ta sani yanzu haka yanzu in ya tashi ba zai yafe mata ba. To ai za ta iya turawa ta goge. Wannan tunanin ne ya zo mata, da sauri ta tura, tana turawa ta goge. Kusa da shi ta je ta kwanta, ta rungume tana jin ina ma daga ita sai shine a duniyar. Lalle da ta nuna mai soyayya iya ranta. Kusan baccin awa 2 dai, ta buɗe ido, kallon agogo ta tashi a hankali ta yi alwala. Dan kafafun ta ji ta sun sage mata. Sallah ta zauna tana karatu, sai dai yau ba ta yi da ƙarfi ba. Sai dai aka yi asuba ta yi sallah, sannan ta kalli ƙofar ɗakinta. Gaba ɗaya idanuwanta sun yi ‘yan ƙanana saboda kukan da ta yi. Wayarta ta jawo tana son ta yi wa Yasmin text akan za ta je makaranta yau. Saƙon Yazid da ta gani ne ya saka ta yi saurin buɗewa, jikinta har rawa yake yi. Idanuwanta ne suka kafe kan abin da ta gani. Kasa ɗauke idon da ta yi, wasu hawaye ne suka fara gudu sosai a idonta. Miƙewa ta yi, ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta. Da sauri ta koma ta zauna ta riƙe gwiwarta, tana jin wani irin muguwar faɗuwar gaba. Ƙasa ta sulale ta zauna tana tunanin kalaman da aka sanar da ita jiya. Kai ta girgiza da sauri tana tuno yadda Yazid ke kula da ita da iyayenta da 'yan uwanta. Kai ta sake girgizawa ta ce, kuma menene sai dai ya faɗa min da kansa. Me na masa? Ba zan iya yadda da hukuncin abin da ban san na yi ba. Tashi ta shiga toilet, sai dai wanka take yi amma kuka take. Da kyar ta fito daga wankan saboda kukan da yake tsaya mata. Kayan makaranta ta saka, ta fito falo ta zauna don ba ta son zuwa ƙofar ɗakin Sarayya. Waya ta ɗauka ta kira Yazid, sai dai bai ɗauka ba. Sake kira ta yi. Sarayya cikin bacci ta ɗaga wayar Yazid ta ce, "Wane ne?" Kulsum ta danne wani abin da ya tsaya mata ta ce, "Ya Yazid ya tashi? Magana nake son." Jiti Suri ta kashe wayar. Kallon wayar ta sake goge hawayenta, haka ta miƙe jiki a sanye ta fito. Banda ruwa ba abin da ta sa a cikinta. Gate ta wuce, kana ganin ta zaka san akwai abin da yake damunta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 41. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.